Barka da asuba.
Shugaban tarayyar Najeriya Bola Tinubu ya isa birnin Riyadh na Saudiya domin halartar taron bunƙasa arziki na duniya. Ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta buƙaci a cire alƙalin alƙalai na ƙasa daga kan matsayin shugaban majalisar kula da harkokin shari'a ta ƙasa. Jama'ar Kano na ci gaba da kokawa da hawa da saukar farashin dala wanda ke shafar kasuwancin su na yau da kullum. Sannan a ƙetare, Amurka ta ja kunna China kan ci gaba tallafawa Rasha yaƙi take gwabzawa da Ukraine. Mai sauro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar 18 ga watan Shawwal shekara 1445 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, daidai kenan da 27 ga watan Afrilu na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa da zan karanta muku labaran a halin yanzu. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya isa birnin Riyadh na ƙasar Saudiya daga Netherlands domin halartar wani taro na musamman da aka shirya kan bunƙasa tattalin arziki na duniya. Taron da Majalisar Bunƙasa Tattalin Arzikin Duniya ta shirya zai mayar da hankali ne kan samar da haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe domin inganta samar da makamashi, wanda shugabanni daga ɓangare daban-daban da suka hada da 'yan kasuwa da jami'an gwamnati da masana sama da 1,000 za su halarci wannan taro wanda aka shirya daga gobe Lahadi 28 ga watan da muke ciki zuwa ranar 29 ga watan nan na Afrilu. To nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince naɗin Dr. Innocent Bariko a matsayin shugaban hukumar kare dokokin muhalli ta ƙasa. Kakakin shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fita ranar Juma'a Abuja. Kazalika shugaban ƙasar ya amince naɗin Yarima Ebetimi Amabare a matsayin shugaban hukumar kula da kogunan Niger Delta. Daga Abuja bara mu dawo Kanon Dabo, inda mai martaba Sarkin Gaya Dr. Ali Ibrahim Abdulkadir ya aiki da saƙon ta'aziyya madadin al'ummar masarautar bisa rasuwar tsohon shugaban ma'aikata na jihar Kano, garkuwar Minjibir, marigayi Alhaji Umar Shehu Minjibir. Kazalika Dr. Ali Ibrahim ya miƙa makamancin wannan ta'aziyya ga gwamnatin jihar Kano da iyalai da sauran abokan arziki sakamakon wannan babban rashi da aka yi. Sarkin na Gaya bayyana rashin na garkuwar Minjibir Alhaji Umar Shehu Minjibir da cewa rashi ne babba, ba ma ga iyalai ba har ma da al'ummar jihar Kano baki ɗaya, la'akari da irin kyawawan halayen marigayen. Daga nan ya yarda Allah ya ji kansa ya sa aljanna ce makomarsa kuma ba wa iyalai haƙurin jure wannan babban rashi da aka yi. To ita kuwa ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta nuna rashin amincewarta da yadda tsarin majalisar kula da harkokin shari'a ta ƙasa ke a kai, wadda ita ce ke da hurumin hukunta fanɗararrun ma'aikatan shari'a da ake samu a ɓangaren. Ƙungiyar wadda ta ƙunshi lauyoyi a Najeriya ta yi Allah wadda yadda tsarin da majalisar take a kai, wanda aka wajabta cewar dole ne ta kasance ƙarƙashin shugabancin alƙalin alƙalai na ƙasa. A saboda haka ƙungiyar lauyoyin ta ba da shawarar cewa kamata ya mambobin majalisar bisa su kasance bisa matakai kamar haka. Na farko, babban mai shari'a na ƙasa shine zai naɗa alƙalai shida na majalisar, sai kuma lauyoyi guda shida na ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa da za ta naɗa majalisar, wanda ya haɗar da shugaban ƙungiya, sai kuma mutane shida da ba lauyoyi ba da shugaban ƙasa zai naɗa wa majalisar kula da harkokin shari'a ta Najeriya. Wata babbar kotun jihar Kogi ta umarci shugaban hukumar EFCC Ola Olukoyede da ya bayyana gaban ta ranar 13 ga watan Mayu mai zuwa. Mai shari'a Isa Dinal Abdullahi ne ya ba da wannan umarni a ranar Juma'a yayin da yake yanke hukunci kan buƙatar da tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello ya gabatar gaban kotu a neman hana hukumar EFCC kama shi. Daukar matakin da ya biyo bayan buƙatar da lauyan Yahaya Bello MES Yusuf ya shigar gaban kotun, inda yake neman ta miƙa shugaban na EFCC sammaci na zuwa kotu. Agogo na cewa ƙarfe 6:04 a garin 'yan Soyawa hayin malam da ke karamar hukumar Tsanyawa. Haka abu yake a kan Karofi da ke nan cikin birnin Kanon Dabo, 5 kenan da mintuna 4 agogon GMT da Ghana. Madalla, barka dawo daga sashen talla. Iya leƙawa shafinmu na Facebook kan Arewa Radio 93.1 domin yin tsokaci kan labaran. A ƙetare, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi gargaɗin cewa ƙasarsa za ta ɗauki mataki don China bata daina bawa Rasha kayayyakin da ake amfani da su don kai hari a ƙasar Ukraine ba. A gana da manema labarai jiya Juma'a birnin Beijing, sakataren harkokin wajen Amurka ya ce ƙasarsa ta China na taimako kuma ƙasar ta China kenan na taimakawa wajen ƙara rora babbar.
Barazana ga tsaron Turai tun bayan yaƙin cacar baka. Idan ba manta ba, sakataren harkokin wajen Amurka ya gana da shugaban ƙasar Sin Xi Jinping a birnin Beijing a wani ɓangare na ƙoƙarin inganta dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Faduwar darajar naira kan dala Amurka a makonnin baya-bayan nan da take kusan naira 2,000 kowace dala ɗaya ya ƙara ta'azzara hawar farashin kayayyaki da tuni suka ƙaru sakamakon cire tallafin man fetur. Sakamakon haka, farashin kayayyaki da ayyuka duk sassan tattalin arziki ya tashin goron zabi, yayin da masana'antu da masu kasuwanci ke kokawa da tsadar sufuri da wutar lantarki. Rahoton na musamman wannan mako da wakilin mu Caleb Jacob ya haɗa mana ya nazari na musamman kan irin waɗannan abubuwa. Ga ci gaban rahoton nasu daga bakin Kamaluddin Muhammad.
Muryoyin 'yan kasuwa a kasuwar 'yan kura da ke nan Kano suna kokawa kan yadda ake ci gaba da fuskantar tsadar rayuwa duk da irin tagomashin da naira ta samu a makonnin da suka gabata. Maman Laji da ke sayar da kayan abinci a kasuwar, duk da cewa ta danganta tsadar rayuwar da farashin canji, ta ce babu wani abu da ya sauya a faɗin ƙasar nan.
Before ba, da ana sai da man fetur 15,000 ko 12,000, amma yanzu galan ɗin man fetur ya zama 33,000 ko kuma 31,500. Gaskiya wannan farashin ya yi yawa sosai, ya kamata a duba, mahukunta su duba wannan al'amari.
A yayin da 'yan kasuwa da sauran 'yan Najeriya ke ci gaba da nuna rashin jin daɗin su akan halin da tattalin arzikin ƙasar nan ke ciki, farashin man fetur ya tashi zuwa sama da naira 720 a Kano. Ƙungiyar 'yan kasuwar mai masu zaman kansu ta Ipman ta bayyana tsarin dako a matsayin dalilan da suka haifar da ƙarancin mai a sassan ƙasar nan.
Ba ma farin ciki da wannan al'amari, don yanzu haka zancen da nake muku, manyan motocinmu da ke dakon man fetur na can a kudancin ƙasar nan. Tuni kuma mun ba da kuɗaɗen mu ga masu depo defon na man, amma kawo yanzu ba a sallame mu ba. Muna kuma harsashen cewa su ma babu man a hannunsu.
A ɓangare guda, ita ma ƙungiyar masu masana'antu ta ƙasa MAN ta nuna ƙin amincewarta da sabon kuɗin wutar lantarki, inda ta sha alwashin ƙin biyan sabon kuɗin domin ta bayyana cewa hakan zai shafi farashin kayayyakin da take samarwa, kuma an yi hakan ba tare da la'akari da yadda naira ta samu ta goma shi akan dala ba.
Misali miliyan 100, yanzu sai ya biya kusan miliyan 300. Wanda ke biyan miliyan 30 sai ya biya wajen miliyan 90. Wa zai dora nauyin nan? A ina zai samu kuɗin nan? Dole a farashin kayansa zai sa. Kuma kasuwa ma da yawa sun ki karɓa saboda kwastomomi ba za su siya ba, tsadar rayuwa ta yi yawa.
Sai dai kuma ga dukkan alamu an fara samun sauƙin farashin shinkafa ta gida da kuma ta waje, kamar yadda wani mai sai da shinkafar a kasuwar Singa, Muhammad Jamil, ya tabbatar. A cewar Jamil, buhun shinkafa ta gida mai nauyin kilogiram 50, wanda a baya ana sayar da shi akan kimanin naira 63,000 zuwa naira 65,000, yanzu haka ana sayarwa akan naira 60,000 zuwa 62,000. Kamar yadda buhu mai nauyin kilogram 50 na shinkafa ta ƙasar waje a baya ake sayarwa 85,000, yayin da a yanzu ake sayarwa akan naira 70,000 a ranar 22 ga watan Afrilu.
Shinkafar waje ita ce farashin ta ya sauka sosai. Kafin yanzu, kafin wannan a dan samu wannan raguwar canji na dala din, muna sayar da ita 85,000, amma yanzu haka da muke magana yau 70,000 muke sayar da ita. Kuma a yanzu ma dan farashi dan canjin ya dan ƙara tashi ne.
Kazalika shi ma farashin wake ya ragu daga sama da naira 3,500 a kowane mudu zuwa naira 3,100, kamar yadda Mahmud Waziri, sakataren ƙungiyar masu sayar da shinkafa a kasuwar Sabon Gari, ya tabbatar. A ƙoƙarin da babban bankin ƙasa yake yi na farfado da darajar naira a kan dala, babban bankin ya rage farashin dala ga cibiyoyin canji, inda ya bayar da dala 10,000 akan naira 1,021 akan kowace dala a ranar 23 ga watan Afrilu. Hakan ya taimaka wajen farfado da darajar naira daga naira 1,617 akan kowace dala a farkon watan Maris zuwa kusan naira 1,000 a watan Afrilu. Dama masana sun ce matakin ba mai ɗorewa ba ne, ganin yadda a yammacin ranar Alhamis dala ta koma naira 1,435 akan kowace dala a kasuwar bayan fage, inda a hukumance kuma ake bayar da ita akan naira 1,309. Da yake tsokaci, sakataren ƙungiyar Al'amanat da ke canji a Wafa, Haruna Musa, ya ce dogewar da babban banki ya yi na kin sayar da dala ga kamfanonin jiragen sama shine ya janyo faduwar farashin.
Dala 10,000 a hakika mun ji daɗi, mun gode aka fara badawa, amma ba su isa ba.
Ba ta isa ta gamsar da kamfanonuwan da za su je siyo oda, babbar oda misali, ko wanda idan aka ba shi dama duk dalar da ake ba wa 'yan Kano zai karɓi ta da wasu zai yi oda, musamman masu harkar man fetur, masu kamfanonin airlines.
Da yake tabbatar da ikirarin Musa, Dr. Ibrahim Abdulrazak Fage, malami a fannin tattalin arziki a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano, ya ce yadda babban bankin ya taɓa asusun ajiyar ƙasashen waje domin kare darajar naira ba abu ba ne mai ɗorewa, inda ya ba da shawarar samar da ingantattun tsare-tsare domin magance matsalar faɗuwar darajar naira tare da samar da wasu hanyoyi da za a ɗora tattalin arzikin ƙasar nan kan turbar da zai farfaɗo.
Shi wancan kuɗi da ake ɗauka da waje, akwai lokacin da ba a yi taɓa shi ba, musamman ma yanzu da babban banki na duniya ya fara yi shi babban banki na ƙasa jan hankali a kan su daina ta ɗauko kuɗi daga nan suna zuwa suna kare naira, wanda a nan ne ma shi da gwamnan babban banki yake musanta cewa ba sa ɗaukar amfani da wannan kuɗin wajen kare naira. Kuɗin da aka ga sun taɓa ba naira suka kare ba, a sun biya ba su ne da ake ginin gwamnati, kamar yadda ya bayani.
Mai kamar ta yau amma shekara 2007, wata mota ɗauke da tsohon gwamnan jihar Edo Adams Oshiomhole ta yi taho mu gama da wata mota wanda aka yi sabbin mutuwar 'yan jarida uku. Daga ƙarshe, rana mai kamar ta shekara 2006, wani mataki na ƙara ƙulla zumunci tsakanin Afirka da China, tsohon shugaban ƙasar Sin Hu Jintao ya amince da baiwa ƙasashen dala biliyan 4 domin samar da ababen more rayuwa. Ranka ta kab abin da ya samu kenan cikin labaran su kafin mai sallama ga bitar kanun su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya isa birnin Riyadh na Saudiya domin halartar taron bunƙasa tattalin arziki na duniya. Ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta buƙaci cire alƙalin alƙalai na ƙasa daga kan matsayin shugaban majalisar kula da harkokin shari'a ta ƙasa. Jama'ar Kano na ci gaba da kokawa kan hawa da saukar farashin dala wanda ke shafar kasuwancin su na yau da kullum. Daga ƙetare, Amurka ta ja kunnen China kan ci gaba tallafawa Rasha yaƙi take gwabzawa da Ukraine. Aikin da ya gagari maza cikin sauƙi mata ke yin sa. Aikin da ya gagari maza cikin sauƙi mata ke yin shi, kar maganar kenan a wannan rana. A madadin kowa da kowa, Sandra shi ta tsara su kamar na sarrafa na'ura. Salamun alaikum.